Da aka zo shekara 2018 zuwa 19, da na hango cewa jam'iyyar APC da gwamnatin Muhammadu Buhari ba sa kan hanya, ban bar su ba. Na bar su. Kuma a lokacin na bar su, ba kamar yadda gwamnonin yanzu suke yi ba. Ni Aminu Waziri Tambuwal, a lokacin ina gwamnan jihar Sokoto. Jihar Sokoto tana cikin arewa maso yamma, inda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya fito, inda ake ganin cewa in ka je ka tsaya a wani abu daban baka iya cin zaɓe in ba Buhari. Na san duk wannan tunani da zargi da hasashe da mutane ke yi. Amma da yake Allah ya sani ba kaina nake kallo ba. Na faɗa ma gwamnoni 'yan uwana da suka zo suka ce mini in daina maganar barin APC, don kila in na ce in koma wata jam'iyya zan iya faɗuwa zaɓe. Na gaya musu Allah ke ba da mulki. Kuma ni Aminu ga Allah na dogara. Ban ƙi Goodluck Jonathan ba. A shekara 2015 muka fito muka yi abin da muka yi don ba na son shi ko don baya ɗan arewa ko ba na Kirista. A'a, na yi ne kan al'ummar Najeriya. Na ce Muhammadu Buhari a kan shi da gwamnatin da yake tafiya a kanta, in ya dawo karo na biyu, illar da za Najeriya za ta samu, na gaya musu, za ta wuce abin da ke faruwa a lokacin. Saboda haka na ce musu ba zan yi, in na shawara zan gaya musu. Zan yanke shawara tare da shawarar su cewa gwamnatin Buhari idan ta ci gaba da gwamnatin APC ga matakin da ake, Najeriya nan za ta kasara. To yau me ya faru? To shi yasa ni kuma a lokacin watan Agusta 2018 na bar APC, na yi bara'a, na barranta. Na shiga cikin PDP da tunanin cewa ana iya sake a gyara PDP, a gyara tafiyar ƙasar Najeriya, don ba don kaina nake magana ba. Inda don kaina nake magana kamar yadda suke yi yanzu. Tunda mafi yawancin gwamnonin da ke fita yanzu suna komawa jam'iyyar APC, ai da yawa suna komawa ne saboda suna ganin cewa a'a, su shiga gwamnati mai ci, in ma za a rubuta zaɓe a rubuta musu zaɓe, ba don al'umma ba ne. Ni gwamnati mai ci ta tarayya a arewa maso yamma da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na fita. Don na amince, na sani, na gani a matsayin ilimin da Allah ya bani na jagoranci da kuma irin abin da ake na gwamnati, cewa gwamnatin Muhammadu Buhari ba ta kan tsari, ba ta kan hanya.